Wallahi wallahi duk wanda zai baka labarin ɗan bahillace ƙasar ga sai ya baka labari yana cikin tashin hankali. Yanzu na in wata ya ƙare, ƙarshen ɗayan hilla ne ga duk ɗan ƙasa ne, ya kamata a ce a samu mutum biyar masu gangara ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi muna su an shi albashi.
An samu gagarumin saɓanin fahimta tsakanin Sheikh Ahmad Gumi da wasu daga cikin 'yan Najeriya akan lamarin 'yan ta'adda da ke ƙasar.
Ina kuke al'umma a ƙasar mu?
Har yanzu dai babu zancen da yake kai kawo a cikin bakunan 'yan Najeriya kamar maganar 'yan ta'adda da kuma rashin tsaro a ƙasar.
Ce a ƙasar Hausa. Ina maza mata a jihar.
Inda wannan magana ta rashin tsaro ita ce matsalar da tafi kowacce daga cikin ɗimbin matsalolin da 'yan ƙasar ta Najeriya suke fama da su.
Ake zama komai. In babu karatu ba ka zama komai.
Wannan dalili ne yasa babban malamin addini Sheikh Ahmad Gumi ya yanke shawarar shiga cikin waɗannan dazuzzuka da kansa domin ganawa da waɗannan 'yan ta'adda da kuma neman yin sulhu da su.
Samu komai. Ba ka zama jagora sai ka yi karatu.
Hakika tun lokacin da malamin ya fara wannan yunkuri ya sami yabo da jinjina daga wasu daga cikin 'yan Najeriya, inda wasu kuma suke kushe yunkurin nasa, har ma wasu ke ganin tafiyarsu ɗaya da 'yan ta'addan tunda dai har yana iya shiga cikinsu kuma ya koma gida lafiya.
Na ilimi ga kiɗi. Babu shakka kana zama.
To yanzu dai duk masu bibiyar kafafen yaɗa labarai sun je da gwamnatin ta Najeriya ta ɗauki tsatsauran mataki akan waɗannan 'yan ta'adda, inda ta tura sojoji cikin dazuzzukan suka yi zunzurutun lugudan wuta akan yunkurin shafe tarihin ta'addanci gaba ɗaya a cikin ƙasar ta Najeriya.
Bairo na kira mu kori jahilci a ƙasa.
To akan wannan yunkuri na gwamnati ne dai yasa Sheikh Ahmad Gumi ya fito ya magana, inda ya nuna cewa hakan fa ba shine mafita ba, kuma hakan babu abin da zai haifar face ƙara samun taɓarɓarewar tsaro a cikin ƙasar ta Najeriya.
Zaman banza mu yi karatu mu ilimi a
Inda Sheikh Gumi ya ce ganganci ne buɗewa 'yan bindiga wuta da gwamnati ke yi, domin 'yan bindigan a shirye suke.
Bar zaman banza mu yi karatu mu ilimi jama'a.
Fitaccen malamin addinin Musulunci mazaunin garin Kaduna, Sheikh Ahmad Abubakar Muhammad Gumi ya gargaɗi gwamnati da jami'an tsaro su janye daga kaiwa 'yan bindiga hari, domin hakan ba zai haifar wa ƙasa ɗa mai ido ba.
Wanda ya yi shi bai zamo rago ba.
Sheikh Gumi ya bayyana cewa shi fa ya bi su har cikin daji kuma ya san ƙarfin makamansu, saboda haka karkashe su da gwamnati ke ƙoƙarin yi fitina ne zai kawo wa ƙasa maimakon a samu zaman lafiya.
Takaicin taɓarɓarewar ilimin ƙasata.
An gwada fatattakarsu ta ƙarfin tsiya amma ba a samu nasara ba, sai ma taɓarɓarewar tsaro da aka samu. Yanzu idan aka ci gaba za su koma su nemi faɗawa harkar ta'addanci kai tsaye, shi kenan sai kuma a koma gidan jiya. In ji Sheikh Gumi.
Cikin ƙasata wanda ya zan abin.
Sace-sacen yaran makaranta ya ƙaru, kashe-kashen mutanen da basu je ba basu gani ba ya yawaita, gaba ɗaya komai ya dagule babu sauƙi.
Wata a arewa abin takaici.
Da yawa masu yin sharhi sun soki wannan shawara ta Sheikh Gumi cewa ba zai yiwu ana kashe mutane su kuma masu kisan ana bin su ana lallaɓa su ba.
Sai mu dage mu kyautata musu don ilimin mu.
Gwamnonin Kaduna da Neja sun turje cewa tir ba za su zauna da 'yan bindiga ko su biya kuɗin fansar waɗanda suka sace ba. To a halin yanzu kuma ga wata sanarwa da Sheikh Ahmad Gumi ya fitar.
Domin wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ka yanke ma mutum uzuri ka ba shi hujja. Shi yasa ku bar malamai suna magana. Ku bar malamai suna magana don su yanke mai hujja da uzuri. Amma kuma bayan siyasa za su halaka ku. Saboda haka duk haushin da kare zai yi haushi yana cutan hadari a sama. La yadurru sahaba nibahal kilabi. Duk mai haushi kada ya dame ku da haushin su, kada yanda kare da haushi bai taba girgije, to haka duk mai suka mai surutu bai taba gaskiya. Kuma kada haushin su ya hana ku faɗan gaskiya. Ku tsaya, gaskiya take ci, ƙarya ba ta hure. Saboda haka Allah shirya da mu a ƙasar nan, ya kawo mana zaman lafiya, ya ba mu mafita daga cikin fitinoni ƙarshen zamani da muke fuskantanta.
Aiki kuma ya dace.
To yanzu kuma ga wata tsohuwar ziyara da malamin ya taɓa kai wa 'yan ta'addan a cikin daji a ƙoƙarin nasa na neman yin sulhu da su.
'Yan Najeriya. To inda zu ba malamai bane wallahi ba mu. Allah ya sani.
Wallahi darajar su mun ka diba, mu zaka mu saurari abin da za su faɗa mu da mu ba mu yarda ba. Bakin iyakar saurare, yanzu nan magana muka yi da ku, an ka ce an yarjejeniya, alƙawalin Allah kuna mana kun ga jirgi ya wuce. Ai an yarjejeniya. Kuna nan mana jirgi ya wuce nan. Me ya kaga? Yanzu nan ba a minti 30 ba.
Assalamu alaikum. Jirgin nan ta'aziyya ne.
Ta'aziyya wa?
Akwai wani bawan Allah da ya rasu nan Shinkafi.
Amma dai su jirgin nan zai sauka Shinkafi.
Nan Shinkafi.
Helicopter ne.
Yau mu ba mu yarda da shi. Mu da kaga mun ga jirgin soja nan ba abin da ya kawo shi halibin mu.
Ci gaba da.
Halibin mu da mun gane wallahi nan ko ɗaya yaro nan gari kace ma da ga jirgi nan guga zai ya kama katanga ya tsaye ya basu ya wuce. Ku da mun saba. Yan Shinkafi nan ne zaune muke lahiya, duk sojan da a Shinkahi, wallahi wallahi ni ɗan Shinkahi ne, bai taɓa hikimar da ni masu ba. An koro shanu na ansa na ba su. An koro, an ɗauko mutum na ansa na ba su. An anso wayar wani na ansa na ba su. An anshi kuɗin wani na ansa na ba su. Ina DPO? Duk abin da na zayyana faɗi guda in ƙarya ce. Ina yi shekara 5 ina aiki, ina nan zanne jihar ƙaramar hukumar Shinkafi. Ban taɓa jin shanun da sojoji na ƙwato na ba su ba. Mu me yasa ba a yi ba ƙoƙarin da muke? Kuma in mun ka buƙata me yasa ba a yi mana? Kaga don an ce muna akwai alƙawari ba mu yarda. Ko muna yarda saboda Allah?
Babu.
Cikin su ciyama ya mun yi alƙawari da shi ya yi muna ƙarya. Magajin Shinkafi ya yi muna ƙarya. Emiyan, wannan wakilin malamai na Shinkafi ya yi muna ƙarya. Shugaban samari ya yi muna ƙarya. DPO ya yi muna ƙarya. Wannan duka wani jami'in Shinkafi mai magana ba wanda bai muna ƙarya ba. Ai ya ce zai iya zuwa ya zo ya magana, bai zo ya yi ba, kuma bai maido muna amsa ba. Nan ciyaman zaune ya yi bugun gaba ya ba da sa'at mota ce za su kawo mun ba roƙon su yi ba. Alƙawalin Allah na hi ƙarfin ta. Tunda ina da kuɗin da zan so bindiga 20. In na tattara su ga wata ina iya ina ɗan abun nan ina iya haɗa motar nan. Amma da na so ta ni hauna cewa za a sato ta ni kame ni za a yi. Yanzu ka duba in an ce sulhu za a yi, adalci, adalci. Nan Shinkahi, ɗan Bahaushe talaka zai hau mota har Gusau ta miliyan 1. In ka so mashin ɗin 500,000 a kashe ka a ce ka yi sata. Kuma wai an yi sulhu. Mu za a faɗa mana gaskiyar sulhu. Mashin ɗin ga bai da doka a Najeriya wadda za a cewa tabbat an haramta shi Najeriya. In kuma akwai shi ta a faɗa mana. Amma mu mun sai yanayin rayuwa. Cin bin mu ne an kai, tunda mun kaga ala kala ana ba a bin mu ta ƙasa, ana ba a barin mu ta ƙasa, amma kai muna iya kare kanmu, amma mun ka kai Allah kai mu, a tunanin mu kai nan gaba mota za ma'aikaci zai bari mu hau. Kwarat ɗin. Tunda Boko Haram daga haka kala a lallaɓe su, a lallaɓe su a zanna lahiya har suka kai mugu wuri. Yanzu ana makamai ne kuke gani gare mu, kuna ɗaukan mu ƙananan sakarkari, ai ba ku san inda muke so musu ba. Muna iya kai to ƙasashen da muke so suna mayaƙan su zaka su dafa mana. In suka dafa mana, mun ruɗe Najeriya. Kala ana tunanin ƙaramin matsala ta ta kai ta mamaye inda kowa bai zato. Mun sha alƙawari da su sun ƙi cika, to mi addare yanzu yaran ga duka. Wallahi ni ka ban Qur'ani ina iya rancewa. Wallahi in ka haɗa yaro uku nan, wallahi, wallahi sai ka samu wanga ya ce an kashe mai ƙani, wanga ya ce an taɓa soya gidansu, wanga ya ce bai da komi gidansu duniya wagga har kai. An kore ne, su kuma su Alhaji shaida. Eh? Wasan ka taɓa aiko mu da naira 5,000 matsayin ciyaman na ƙaramar hukuma ce a kai ma shekari ga wacce an toye shi a mai tallafi. Amma muna da tabbaci duk gari an ka toye sai a mai tallafi. Kan me? Ai ƙabilanci ne. Mu me yasa ba a ba? Mu ba 'yan Najeriya ba ne? To don haka duk alƙawari za mu yi da ku. Yanzu kam sai dai mu riƙa shi nan. Don ba mu ba ku nan. Ko nan da kaga mun ba ku albarka huɗan ga ƴan uwana mu Hilani da magabatan malaman ga namu. Wallahi don shi ɗin muka yarda da ku, amma da a ce su gwamnati ce ta turo su, to ne yadda mutuncin da zai muna ba ya da shi. Zurmi nan ba dauran muka ƙarya da shi ba, yaran mu na riƙe Zurmi. Nan shana an taɓa ansa su mota kan tabi ni kira shi nace mai dauran ga shana na 'yan sandan ku so an shi. A inda take ban ƙara da in ka ga ya kira ni to da ya kira ni sai ya ce ma an kai hari. Amma ya kira ni ci hakan ga gane na kwana lahiya. Na hulɗa ban taɓa ta ba.
Ban taɓa ta ba. Kaga ba arziki haka. Yanzu yaran ga duk an ce an tauye su su bar sata, kuma an anshe masu, kuma an san sojoji sun anshe masu, kuma an ce su bari. Kuma kowa ya san yanzu ba su iya su yi gaki. Kowa ya san yanzu duk yawan su ba su yi aje bindigogi ɗaya rana su ke sun ɗiba. Ba wani aiki da an ka ce za a ba su. Ba wata shawara da an ka ce za a yi da su. An dai ce an yi sulhu amma su bar yawo. In ka zo Shinkafi kame ka ake. Da an san yau an ka kame ka ba a kiran wayar ka a ce an kame ne. Gobe ba uban da zai tsawatawa. Wallahi wallahi sai an kame ka ko kai awa. In ƙarya ce. Alƙawalin Allah in ba mu san zaman lahiya da ƙauyukan Shinkafi mutum da arike ya haɗe. Shinkafi ga ta mata gagari mu na rance da zatin manzon Allah. Ko ba mu iya kai mata hari muna isa to mutum ciki. An yi lokacin da duk Shinkafi har mace adda aka bata. Alhaji Moyi na cikin muka sato shi. Ƴan yaran da na sato shi suke haka ba. Mun ba su iya sata ba, har gidan gura-guri suke sun karaba sun ka shiga. Sun kauce sun kai ga Alhaji Moyi. In sun ka sace shi sun gama Shinkafi ta gama ihu. Ko lokacin shi a gwamnati su a shehi. Mun san komi. An kewaya dai ne muka da muna son mu dan samu haka uwaye mu su zanna lahiya. Saboda abin ya kai wani. Wallahi wallahi duk wanda zai baka labarin dan bahillace ƙasar ga sai ya baka labari yana cikin tashin hankali. Yanzu na in wata ya ƙare, ƙarshen ɗayan hilla ne ga duk ɗan ƙasa ne ya kamata a ce a samu mutum biyar masu gangara ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi muna su an shi albashi. A faɗa min guda wanda ka gangarawa. Duk Hausa da annan kowa sai ya hau mota a ji an sa albashi. Yanzu nan gwamnati aiki ta ɗauka na mutum dubu, duk ƙaramar hukuma sama da mutum dubu da nawa. A faɗa min Shinkafi bai lacin da an ka ɗauka. Da Zurmi a faɗa min. Mu ba 'yan Najeriya ba ne. Haka kawai sai mu bar ta'addanci kuma kawai ba mu da abin yi. Ƙaddar. An caye muna, to mu ina za mu je mu rayu? In kuna da wata ƙasa ku kai mu, in ku ba ku da ku ta hankuri da mu. Shikenan kawai nan mu ta ɗan lalabe cikin ku. Saboda mun san yau da gobe sai mu yi muku rana. Allah, yau da gobe za ku gan mu cewa ashe waɗannan 'yan bindiga ma da muka ɗare na, ashe yana ma tun farkon warika. A yanzu ga arna can suna kafa ƙungiyoyi muna ji waɗanda za su ce suke tsaron ƙasarsu, za su tsaro 'yan kidnapping. To wa ka yi ɗar ɗan kidnapping ba Allah ba? Allah saukar da wasiyar kai ka ka ce sai ka yi ta. Wallahi wallahi kabban Qur'ani ina iya rantsewa. Ni na ƙaramin yaro ne. Nan dajin Kagara na san bindiga da bata hi 30 ba. Na rantse da zatin manzo Allah ya in ka azama a bindigar da a gidana in ba sai dai ka yanke ni ba, Allah tsina ma albarka. Ban san adadin ta ba. To ta ya za a yi maganin ta? Ko an kashe Turji yau, kuɗin nan ba Turji ɗaya ka halibi ba. Wani nan zai taso saboda baƙin cikin wannan an kashe ni, saboda zai je abin da ma bai dace ba. Ai an yi haka nan, an ka ce a haɗa kai a kashe Buhari daji a samu zaman lafiya. Muna yaran shi. Har yanzu ba cimma ƙarshen mu. Kowa ya sani. Nan muka aka taruwa a tafi da ƴan uwanmu a ce a kai su hari, kai a kai nan, a kai nan. To da an ka kashe shi, wanga yana nan yana jin shawara, wanga ya kama gaba da wanga bai jin, wanga ya kama gaba da wanga ya kama gaba. Mun kai ɗaya ɗaya ɗaya. Eh? To an ciwo kan abin. Eh? Yau yan ka kashe Turji kamin gobe ɗan ga yaran da nake tare da su ma. Wanga yana, wanga yana, wanga yana. Kowane sai ya kai kafa ai ƙarfi. A ce yaro Turji ya gagara wancan. Eh? Kuma alƙawari ne sai ya rama abin da an kai. Kashe ni alheri ma ne ga waɗansu kuma zai zama mata shi. Wallahi. Abin da suke kullawa muna da labari. Kai nan in zan faɗa muku sirri, wallahi a cikin gwamnati akwai masu ban labari. Tunda akwai waɗanda na zama an ka ce amma to a haɗa kai da ni in zo Shinkafi a kame. Ina iya faɗin su. Wallahi na sani. To ko an kame Turji, to an kai da masu kai bindigogi nawa an ka kama? Ba a kai ko kai duk masu kama bindigogi na wallahi ba ku kai na ni ba ma san abin da zan faɗi ba. Wallahi ko duk a taru a haɗa mu manyan manyan gada aka ta wa'in wani ne, wa'in wani ne a kashe shi. To gobe kamin gobe Allah bai kai wani ba. Tunda shi ka kai wa kai ma kai kai haka kai izinin kashe ni. To shi sai bawa ya ki tashi. Ba a hagata gidan wani ɗaya.
To don hakan ga in kuna so, mu muna son a zanna lahiya. Ko mun ce muku ba a son a zanna lahiya, wallahi ba ku yarda. Tunda yanzu ka diba duk taron mutanen ga kowa bindiga gare. In muka ce mu baje mu saci mutane ƙauyukan ga, ko 50,000 50 muka samu, ni na ji daɗi. In tara sai na haɗa miliyan. Alƙawarin Allah sai in wa sahiya ban da 50,000. Na rantse da zatin manzon Allah. In wa sahiya ban da 5,000 tsakanina da darajar Allah. Ai hankuli. In sahiya ta nan da an koro yan shanu DPO da ra an yi operation ce, kai in ba a baka albashin ka, me haka shinkafa ta gwamnati? Nawa ka taɓa aiko mu Turji da wata ƙare? Kuɗin sayan katina. Kawai sai ta ba da jikina a halbe ni. Abin da mutunci ne. To tun da baya nan, wallahi, wallahi ba ku tambayi rantsuwa bindiga da so naira miliyan 5. Nawa ne ɗauka da ba su Alhaji Musu? Da gwamnati ta tashi ma walaƙanci nawa an ka baka ku kun ka kawo? Bindiga nawa ne ba ku? To wannan duniya sai a ce muna na son sulhu. Ka so abu miliyan 5, kai da aka so ka ba abun nan, an ɗauki 50,000 an baka. Kai an ce ka tanka, ka fa za ta kai wata ko. Kar muka kallon su, wai ba su kallon mu kar mu yi su hankali. Ba da dubara su muke tafiya ba, da dubara Allah muke tafiya. Kuma ba da dubara kanmu muke yi ba. A inda su suna da wayo, mun yi su fahimci mu, mun yi su wayo. Wannan AK-47 ce. Yanzu na yanzu aka je Najeriya, kuɗin sojan da shinkafa da kira. Suna da kalan nasu, amma ga ni nasu. Ƙasashen duniya. In za a ce wallahi ka sai ba sun gano Najeriya su mata katanga, wallahi sai sun killace da wanda zai sai da mana bindiga. Na rantse da darajar Allah, kuma ba su iya ganewa. Saboda bayan su ba ne yin Allah ne, sai an canza wanga wa'in wanda an ka sake dama, dama mun saba da shi. Dama ba sai ka gidan ku ba kai ɗaya kawai sai ka ce kai ɗaya kamar wani ɗan uwanmu ne, ɗan ƙauye ne, wani ɗan uwa ne na tana da dalili da wancan shi zai muni dalili. Ba ka iya gane abun duniya Allah ne. Kakkare na mutum in ka gan shi cikin rabta ne. Cewa na gode, ka wuce harkar ka, kai in Allah ya ɗaukaka ka, kai kai harkar gaban ka, ka wuce ya tashi, amma kakkare na shi. Kai harkar gaban ka, kai ka wuce ya tashi. Hada wassalamu.
To. A zauna da Allah, a yi haƙuri, a zauna. To Allah ne Kacalla Alhaji Turji, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kuma da Allah a saurara, to Allah a yi shiru da Allah. To Allah a ɗan matsa so da su waɗanda muka zo don wajen su dan Allah, sun tsare da Allah. A jaye da Allah, a jaye. Da Allah. A jaye da Allah. To Allah a jaye. Yawwa. To, Kacalla, mun ji saƙonka ga babban malaminmu da wakilin shehi, kuma sun ji saƙonka. Kuma kamar yadda, don Allah a yi shiru da Allah. Kuma kamar yadda ka faɗa ƙwarai da gaske, kuma duk wani mai hankali, mai ilimi, mai basira ya san abin da ka faɗa gaskiya ne. Kuma babu yadda za a yi a ce mutum da bai san abin da yake ba zai ci gaba da tafiya a haka. Kuma kamar yadda ka faɗa, malamanmu sun ji koke-kokenku. Na'am.
Gangara ta faɗuwa za ta yi, ƙara gaba. Ƙara, a'a, ba ta tsaya ba. Ƙara gaba. A'a, faɗuwa za ta yi. Tsaya. Aza.